Sama da shekarar mu kusan 15 kenan, amma har yanzu bai kwanta min a raina ba, ban je ina son sa ba. Amma duk wani haƙoƙi nashi na aure da aka sani ina ƙoƙarin saukewa.
A Najeriya mata da dama ne ke ci gaba da rayuwar kunci a gidajen mazajensu sanadiyar auren dole. To ko me hukumomi ke yi domin kawo ƙarshen wannan matsalar? Batun da za mu tattauna kenan a shirin Rayuwata na wannan lokaci.
Rayuwata.
Wannan matar da ta buƙaci a ɓoye sunanta mai kimanin shekaru 35 a duniya ta faɗa tarkon auren dole ne sanadiyar mahaifinta wanda ya tilasta mata auren ɗan maƙocinsa saboda kyautata zumuncinsu. Duk da cewar igiyar auren bata yanke ba, to amma a tsawon shekaru 15 da suka kwashe tare da mijin nata, zuwa yanzu zuciyarta ta kasa karɓar mijin a matsayin masoyi. Har kwanan gobe bata warke daga ciwon raba ta da masoyinta na ainihi ba.
To, biyayya dai na iyaye da babu yadda za ka yi, idan an ce ka yi ba za ka ce a'a ba. Amma gaskiya auren da aka yi min na dole ne don ba na son shi. Sama da shekarar mu kusan 15 kenan, amma har yanzu bai kwanta min a raina ba, ban je ina son sa ba. Amma duk wani haƙoƙi nashi na aure da aka sani ina ƙoƙarin saukewa. Amma duk da haka gaskiya ni ba na son sa. Kuma duk da mun haihu da shi yara uku, amma har yanzu bana ƙaunar wannan bawan Allah a cikin raina. Ina zaune ne sakamakon biyayyar iyaye. Zumunci ne da iyaye irin namu na da suke da shi mai ƙarfi na maƙoci da maƙoci, to shi na kaɗa ni da yaron gida. Ni kuma ganin ya san ƙuruciyata da komai ya sa na bijire bana son sa. To sakamakon bana son in ɓata wa mahaifina rai da ya zo min da maganar auren, tunda shi ya furta ya ce yana so na, ni kuma bana son sa. Shi ya sa na amince. Har a cikin dangi na ma bani da wani walwala saboda gani nake kamar an takura min. Hasali ma akwai wanda nake so.
Auren dole matsala ce da kan shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, inda sau tari yakan kai mata ga aikata aikin da na sani kamar kashe mazajensu ko kuma kashe kansu, kamar yadda ta faru a baya-bayan nan da wata amarya a Gubio da ke jihar Borno, Najeriya, wadda ta halaka kanta saboda auren dole da ake zargin mahaifinta ya yi mata.
Auren dole matsala ce kuma barazana ce ga rayuwa, musamman ga 'ya'ya mata. Saboda akwai wasu abubuwa wanda shi wannan auren dolen yakan iya haddasawa, wanda kuma in ya haddasa su akan shiga cikin wani kaico, wani yanayi na kaico. Misali na farko zai iya kawo abin da ake kira depression. Depression shine tsananin damuwa. 'Ya mace za ta iya samun kanta a cikin tsananin damuwa saboda an bata wanda bata so ko kuma kawai ta yi biyayya ne ta bi. To sannan wannan depression ɗin in aka zo da rashin haƙuri kuma zai iya haddasa suicide, kisan kai. Mutum yarinya za ta fara tunanin to tunda ba ta son mutumin nan, cikin biyu ne, ko ta kashe kanta ko ta kashe shi.
A cewar mai rajin kare haƙƙin mata a Kano, Zainab Nasir ta ƙungiyar Yospis, matsalar ta fi ƙamari a yankunan karkara inda take daƙile wa 'yan mata 'yancin zuwa makaranta. To sai dai Zainab ta ce sukan yi wuƙar ƙugu da tanade-tanaden doka wajen yaƙi da matsalar.
So yawanci zaki ga ana kawowa wanda kuma yanda muke yi musamman akwai ƙa'idoji da yawa. Kinga akwai dokar yara wadda ta ba da damar cewa inda yarinya bata kai 18 ba, akwai wasu ƙa'idojin da suke guiding ɗin irin haka. Sannan kin ga one in three houses ana women kai ana suna experiencing irin wannan violence ɗin. So it's very very common yadda na faɗa miki, musamman a rural areas. Ana zuwa kuma muna yin abubuwa kamar misali abin da muka fi mai da hankali ma a kai shine matakan wayar da kai, domin kamar parent su san muhimmancin barin yarinya ta yi makaranta, wanda idan misali ta gama secondary school ta kai 18, to kaga kin ga ko da an aurar da ita so ba matsala ba ne ba, ta kai shekarun da za a iya mata aure. Sannan kuma kamar tana da choice ɗin da za ta zaɓi namijin da take so ba tare da an tirsasa ta an mata dole ba. Muna kallon ma al'umman da muke ciki, aure abu ne mai muhimmanci, but ko Islamically is very wrong ka tirsasa mutum, musamman ma abin da yake na rayuwar dindindin.
Ko da yake babu wasu alƙaluma da ke nuna hawa da saukar matsalar ta auren dole, amma hukumomi a Najeriya tuni suka tashi tsaye wajen yaƙi da matsalar. A jihar Kano, hukumar Hisba na sahun gaba cikin wannan fafutukar.
In ka je ka duba musulunci, kwata-kwata babu auren dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta same shi, ta ce babanta ya tirsasa ta ta auri dan wansa, ita kuma ba ta so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kin ga dama ki bi shawarar babanki, in kin ga dama kina da zabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce budurwa idan an zo aurenta ana tambayar ta, in ta yi shiru shikenan, yana nufin ta yarda, an ce silence is approval. Amma bazawara sai an ji ma amsar ta. Kaga idan ka je ka duba musulunci gaba ɗaya ba abin da yake tirsasa. Addinin nan gaba ɗaya la ikraha fid din, babu inda aka ce ka zama dole, ba inda aka sa dole. Mu Hizba ba abin da ba ma karɓa. Kullum abin da muke ƙoƙari mu shiga mu fita a samu lasting solution. Kamar yanzu yarinya mijin take so ta aura, ba abin da mijin yayi uban ya hana shi, in an kawo mana Hizba za mu yi auren. Kamar yanzu mutum ne yake so ya aurar da yarsa, ga manema, amma ya samu wani ya ce dole shi za ta aura. In an zo Hizba muna kashe wannan. A ce ma babu kowa, tun tana yarinya aka mata irin wannan alkawarin. In muka zo muka duba, muna duba, ka zo ka duba kamar wannan kes ɗin da muka yi kwanan nan, wanda je muka kashe shi da izinin Ubangiji, na wannan Idris nan da Abasiya. Ana zuwa suka ce kaza, kotu ce ta turo su, amma sai suka furta ba sa so. Shi auren da ba ka yi mutum dole ba. So da abubuwa guda bakwai ɗin nan sai ka tabbatar da su aure. Na farko fahimtar junan su, na biyu soyayya su, na uku alaƙar su mai kyau. Da haka mu a hizbance wannan abin aure muna shiga muna ka'in da na'in. Abin da muke so haƙƙin ma'aurata. Duk yanda ka so da miji ya aure yarka, ba fa kai za ka zauna ba, ita ce za a zauna da ita, ita ce kuma ake neman consent ɗinta.
To ko mecece fahimtar 'yan mata a jihar Kano game da matsalar auren dole?
Gaskiya ni dai bana son auren dole, kuma na san ma ni ba za a ba, saboda ban taɓa ganin an yi wa wani daga cikin mu ba.
Auren dole? A haɗa ni da wanda bana so? Kai, gaskiya ba zan yadda ba. Ko an mun ma ni ba zan zauna ba.
Gaskiya ba zan zauna ba, saboda ba na so, saboda ka aje wani abun da ba daidai ba ya faru, kamar ko sa guba ko kisa ko dai wani abun.
Kai, ina ba zan iya yadda ba gaskiya. Ba ni da ra'ayin ma auren dole. In na ga lallai lallai ma an takura sai an yi, zan iya tafiya ga Hizba.
Labarin matar nan da kuka ji tamkar darasi ne da ke nusar da iyaye game da illar auren dole da kuma buƙatar kauce masa a wani mataki don samar da al'umma ta gari.